An ce duniya budurwar wawa. Ku biyo mu cikin labarin kai tsaye ku ji abin da ya faru da bawan Allah nan. Shi dai wannan mutumin da kuke ganin shi sunan Dr. Salim. Dr. Salim ya shahara sosai a fannin likitanci. Sai dai kafin ya zo wannan matakin ya sha wahala sosai kafin ya kammala digirinsa. Tom a cikin makarantarsu ya haɗu da wata yarinya mai ilimi mai tarbiyya, kuma gidansu akwai arziki sosai, mai suna Aisha. Shi kuma Dr. Salim lokacin da yake karatun digirinsa ba shi da ko sisi. Sai dai wannan yarinyar ce ta taimaka mai ta kai shi matakin da har yanzu yake taka rawarsa akan wannan matsayin da aka ba shi babban asibiti. Sai dai Dr. Salim yana da wani hali guda ɗaya wanda ba kowa ya nuna ba sai da ya samu wannan matsayin nashi. Dr. Salim duk yarinyar da aka kawo, illa tsohuwa ce ko babba, sai ya san yadda ya yi mu'amala da ita. Sai dai ya manta yana da wata yarinya mai suna Salama da kuma matar shi mai suna Aisha. Yana son matan nan tashi kuma sannan yana son wannan ‘yar tashi. To kwatsam wata rana sai ya kawo wani mai gadi a cikin wannan gidan nashi. Mai gadin nan yana kula da su sosai don har ya ba su doka babu wanda zai fita daga cikin wannan gidan. Wannan mai gadin da aka kawo soja ne saboda Salama ta fiye yawo a cikin wannan garin. To Salama yarinya ce mara jin magana, duk da wannan sojan mai gadin yana mata magana, amma duk da haka ba ta jin maganar shi. Sai dai Salama Allah ya ɗora mata wata cuta wacce ba za ta taɓa iyawa ba. Allah ya ɗora mata biye-biyen maza, amma kuma duk da haka ba ta san babanta ma yana wannan biye-biyen ba. Tom, Dr. Salim burin shi ya za a yi ringa biye-biyen mata, kuma duk wadda ta zo asibitin nan sai ya san yadda ya lalata da ita. Sai dai family ɗinsu ba su san yana wannan abun ba, kuma sannan ‘yan uwa da abokan arziki duk ba su san yana wannan abun ba. Tom, akwai wata yarinya da ake kiranta Hafsa. Hafsa yarinya ce kyakkyawa mai ilimi. Dr. Salim ya zo wucewa kenan sai ya ga sun fito daga cikin makaranta. Suna fitowa sai ya je ya samu wannan yarinya Hafsa ya biya ta kuɗi. Da ya biya ta kuɗi, Tom, wannan kuɗin da ya bata sai ya nuna mata, ai kawai wannan kuɗin da na baki ki je ki amfani da su, ba kuɗin komai ba ne. To a cikin wannan makarantar university akwai wanda yake musu garanto, yake kawo musu 'yan mata, kuma sannan Dr. Salim baya jin kunyar ya iskanci da 'yan matan makaranta. Ana biyan su ne kuɗi mai tsoka, ana ɗauko su daga makarantu ana kawo Dr. Salim. Tom, Dr. Salim ba shi kaɗai ba ne ba, akwai wani mutumi da ake kiran shi Alhaji Badamasi. Shi ma kuma Alhaji Badamasi yana da 'ya'ya har guda biyu mata. Sai Alhaji Badamasi 'ya'yan nan nashi suka samu ofa za a tura su makarantu. Sai Alhaji Badamasi ya ji tsorata yake cewa, kai, gaskiya babu wacce za ta je wannan university, dukan ku ku haƙura. Sai ake cewa, a'a baba, ai bai kamata ka ce mu haƙura ba, mun samu wannan offer da ƙyar kuma sannan ka ce mu haƙura. Abin da ya sa ya faɗa musu wannan maganan, ya tuno abin da suke yi, lalata da 'ya'yan mutane. Sai ya ce eh, kawai ku haƙura. Daga baya ma Alhaji Badamasi kawai sai ya tunani ya ce, to wai me amfanin ma barin nasu? Kawai ya ce ku shirya, ranar Alhamis na kai ku. Ranar Alhamis ta zagayo kenan, kowacce ta shirya ta ɗau wanka da guzurinta da komai da komai, sai aka je aka sauke su. Sai Alhaji Badamasi ya ce, a'a Dr. Salim, ya kamata kai ma fa 'yan nan taka tunda ta yi komai kawai na biya mata su je su ci gaba da karatu. Sai ya ce to ba matsala. Sai aka haɗa su da wannan yarinyar Salama. Ita kuma Salama a cikinsu ta fi su buɗewar ido kuma sannan ba ta jin magana. Dr. Salim ya manta da wa'annan 'ya'yan nasu suke zuwa bakin makarantarsu suke abubuwan da suke ga dama. Amma kuma duk da haka ba su sani ba suna wannan abubuwan. Sai wata rana Salama ta fito ƙofar gida za ta ɗebi ruwa, kawai sai ta ga a'a, ai kamar babansu ne a bakin makarantarsu daidai ƙofar gidansu. Sai ta taho da gudu sai ta ce, a'a baba, me ya kawo ka cikin makarantarmu? Sai ya ce wallahi ya zo visiti ne, zai zo ya ɗan dudduba ku. Ita ce, haba baba, to ai da ka shigo kai tsaye. Sai ya ce to ai ban san inda kuke ba, da na san inda kuke da ai nan zan shigo. Sai ta ce to baba, zo mu je na kai ka, tunda ka ga dai ba kai ba ne ka kawo mu, dole baka san wajen ba, Alhaji Badamasi ne. Daga nan ta ja wannan baban nasu ta nunnuna mai makaranta da waje iri-iri. Daga nan ya ce to ba matsala. Dama shi abin da ya kawo a cikin makarantarsu ya zo wajen wannan kawalin nashi. Daga nan ba su haɗu ba sai ya juya motarsa sai ya dawo gida. Yana dawowa gida sai ya samu matarsa yake faɗa wa babar Salama, ai kin ji kin ji kin ji, yau na je makarantar su Salama mun haɗu da ita. Sai ta ce haba, ai da ka gaishe man da ita. Sai ya ce ai na gaishe da ita. Yana zaune sai aka kira shi daga ofishinsa.
Aka ce mai ga wata mara lafiya an kawo ta, kuma wallahi kuɗin aikin su miliyan 1. Daga nan yana zuwa sai ƙanwarta take cewa, "Dan Allah yallaɓai, a duba mu, wallahi mu san inda za mu samu wannan kuɗin ba, kuma sannan wannan yayar tawa in ba a samu an mata wannan aikin ba mutuwa za ta yi." Daga nan sai ya ce, "Ke yanzu kwata-kwata ba inda za ki je ki samo wannan kuɗin?" Ta ce, "Wallahi babu, mu talakawa ne." Sai ya ce, "To akwai wata hanya guda ɗaya wacce in dai za ki iya sai ki biyo ni ki ji." Ita ce, "To ba matsala, bari in biyo ka in ji." Yana biyo shi sai ya faɗa mata wannan abun. Daga nan ta koma gefe ta takure, sai ta fara kuka, sai ta riƙe kanta ta rasa yadda za ta yi, kuma ta san duk duniya babu inda za su samu wannan kuɗin, dole ne sai dai ta yi wannan abun da shi. Daga nan ta nuna amincewarta, ya yi mu'amalar nan da ita, yana yi aka yi wa yayarta aiki, kuma yayan nan tata aka samu aka yi nasara, aka samu ta haifi zabgegen ɗanta mai suna Isiyaku. Isiyaku kyakkyawan yaro ne aka haifo shi. Sai dai wannan mai gadin kullum yana sa musu ido akan abubuwan da suke yi. Ashe mai gadin nan security ne na gwamnati, an aiko shi ne ya sa wa Dr. Salim ido da kuma sauransu, duk masu irin abubuwan nan. Duk ba su gane ba. Kwatsam wata rana ana nan ana nan kawai sai wannan mutumin aka ce ya kawo 'yan mata. Da aka ce ya kawo 'yan mata, sai ya rasa duk cikin makarantar nan kowacce ta ce ba za ta zo ba, kuma kaf cikin 'yan makarantar nan sai aka samu ranar ba zo da yawa ba. Daga nan sai ya je ga Salama suna zaune su su huɗu, sai ya je ya same su da magana. Suna samun su da magana sai suka ce, "Kai, gaskiya mu ba za mu iya wannan abun ba." Sai Salama ta ce, "Dalla ku wawaye ne, ga kuɗaɗe za mu samu, mun zo an bar mu a cikin makaranta har yanzu muna abu sai ka ce daƙiƙai mun ƙi mu waye." Sai Salama ta ce, "Tom, ba matsala, yaushe za mu zo? Sai dai mu samu rana." Sai suka ce, "Rana kuma, mu da muke so yanzu yanzu." Sai Salama ta ce, "Gaskiya yanzu ba za mu iya yin wannan abun ba saboda exam za mu, amma ka bari nan da wata 3 bayan exam za mu je mu." Daga nan ya ce, "To ba matsala." Daman yana zuwa yana yin booking ne da 'yan mata duk lokacin da aka buƙata, kowane lokaci sai ya sa musu rana. Daga nan ya watsar da su, bai ƙara bibiyar su ba. Sai dai Salim bai daina wannan abubuwan da yake ba. Sai dai yana kwance sai mafarkin wata mata mai ciki ta zo cinye shi. Daga nan fa Dr. Salim ya tsorata, ya ce, "Kai, ka wani mugun mafarki da ne." Yana farkawa sai ya tafi ya je ya alwala ya yi sallah cikin daren nan. Sai bai koma bacci ba, sai ya jira safiya ta yi, sai yake faɗa wa matar shi ga irin mafarkin da ya yi. Daga nan sai take cewa, "Ai na ji abubuwan da kake yi a asibiti, kuma ya ci a ce ka gyara halayenka." Sai ya ce, "To me aka zo aka faɗa miki? Eh, an samu wata magulmaciya ta zo ta kawo gulmata ko?" Sai aka ce, "A'a, kawai ni dai ai labarin gizo baya wuce na ƙoƙi, duk abin da kuma mutum yake yi ba zai taɓa ɓuya ba." Sai ya ce, "To yanzu me yake nufi?" Ya ce, "Ni dai abin da nake so da kai, ka canza halinka, saboda in ka sauya halinka shine kowa naka zai zama mutumin kirki, kuma an ce duk abin da kai sai amma, kuma duk abin da ka shuka shi za ka girba." Daga nan ya ce, "Okay malama, yanzu wa'azi dai zaki min." Ya ce, "A'a, to ba gashi nan ka fara mafarkai iri-iri ba, yanzu daga yin mafarki guda ɗaya hankalinka ya tashi, ka rasa yadda za ka yi." Daga nan ya je ya yi wanka, ya yi brush, ya ci abinci, ya yi breakfast, kawai ya tashi ya fita ya je ya ja motarsa. Ya zo fita kenan sai ya ga mai gadi yana bacci. Sai ya yi mai gadin nan wani, "Kai, kai, ba za ka tashi ba?" Sai ya tashi, sai ya ce, "Kai, abin da na ɗauke ka kenan, kawai ka zo kana yi mutane bacci, sai dai a biya ku salary ku ci abinci." To mai gadin nan maganan nan ta mai ciwo, dama kuma ba mai gadi ba ne, police ne, kawai yana bincike ne akan layin, sai kuma Allah yake ɗora shi akan Dr. Salim. Daga nan ya ce, "To ni zan tafi wajen aiki, zan dawo da yamma, kuma sannan kar ka je ko ina, akwai saƙon da zan ba ka je karɓo mun." Sai ya ja motar shi ya tafi. Yana tafiya nan ma aka kawo wata mara lafiya, sai ya so ya lalata da ita, to bai samu dama ba, sai abin ya ƙona mai rai. Sai ya shigo cikin motarsa ya ce, "Kai, gaskiya ma yau na ma tashi." Kawai sai ya koma ofis ya ɗauko kayansa ya sako da hula da komai, sai ya ja motar shi ya ce, "To ni na tafi." Sai ma'aikatan suke cewa, "Yau za ka tafi gida da wuri?" Sai ya ce, "Eh wallahi." To yana tafiya yana tunanin wannan mafarkin da ya yi, kawai sai ya buge wani tsoho, bai ankara ba, tsohon nan ya zo tsallakawa zai tsallaka titi. Yana buge shi sai ‘yarsa ta taho da gudu, "Wayyo babana, wayyo babana." Daga nan aka ɗauke shi aka kai wannan tsohon asibiti aka kwantar da shi. Sai ‘yar take kula da shi kwana ɗaya, kwana biyu. To Dr. Salim wannan yarinyar burge sa take, sai kullum yake zuwa yake mata daɗin baki. "Kai, Allah dai ba baban nan naki lafiya." Sai take cewa, "Ai babu damuwa, raunin da ya ji ma ai ba wani mai yawa ba ne."
Ai zai samu lafiya nan ba da jimawa ba. Daga nan fa ya fara janyo ta a jiki. Dr. Salim wannan yarinyar har ɗaukar ta yake cikin gari gari yana kashe mata kuɗi. Sai dai duk ƙudurin da Dr. Salim yake kawo mata ta ƙi yadda da shi. Amma kuma a kwana a tashi da ta ga dai Dr. Salim ya matsa, kuma sannan ta ga dakta ne babba, sai ta fara sakan mai jiki, tana sakan mai jiki yana abubuwa da ita iri-iri. Ba a ankara ba kawai ya mata ciki. Babanta ya farka daga rashin lafiyar da yake, sai ya ce yanzu kuma abin da zan gani da idona a ce na tashi, ke kuma a ce ga abin da ya faru da ke. Daga nan Dr. Salim da ya ji magana tana neman zama babba, sai ya je ya siyo wani magani wanda ba kowa ake siyo ba har likitocin, sai ya siya ya ba wannan yarinya. Tana sha wannan cikin sai ya zube. Tom, a kwana a tashi sai wannan lokacin jarabawar na 'ya'yan nan nasu sai ya ƙare. Yana ƙarewa sai Dr. Salim ya kira wannan kawalin nashi ya ce to kai yanzu ya za a yi, lokacin da ka sa mana fa ya yi kuma yana neman ƙurewa. Sai kawalin nan ya ce ba ka da matsala Dr. Salim, yanzu haka sun haɗo kayansu, jarabawa za a gama kawai su fito. Ya ce Tom, muna nan muna jira. Sai ya ce amma Dr. Salim minti ɗaya, wani otal zan kai muku su? Sai suka ce kai mana otal ɗin Tayar. Ya ce to ba matsala. Daga nan 'yan matan nan suka gama jarabawa, Salama ta shiga ta yi wanka da sauran matan su su uku har suke murna, sai suke cewa kin ga daga yau mun yi final, kuma daga yau za mu yi final mu je gida. Daga nan suka zo ko aka ɗauko su a mota, suna cikin tafiya sai aka kawo su otal ɗin nan. Ana kawo sai aka buɗe su. Tom, sai aka ce yanzu ku guda ukun nan za ku yi can, ku can za ku yi can. Kowa ya cire daga su sai gajeren wando, kowa yana jiran a kawo musu 'yan mata. Ana buɗewa kawai Dr. Salim yana buɗewa sai ya ga 'yarsa. Kai hankalinsa ya tashi ya ga Salama. Shi ma wancan yana buɗewa sai ya ga 'ya'yansa. Nan fa suka fara tunani. Cap, kowa ya shiru, kowa ya jugun-jugun. Sai Dr. Salim ya ce ke abin da yake yi a makarantar kenan? Eh, abin da yake a makarantar kenan. Iskanci kawai. Ya ce baba kai ma abin da kake yi kenan. Cap, daga nan kowa ya rasa yadda za ya ce yanzu abin da zai faru. Kin ga tunda mu ba halinmu ba ne kuma ba yi muke ba, yau ne rana ta farko, kawai mu rufa kanmu asiri. Daga nan Dr. Salim ya san yadda ya yi wa 'ya'yan nan nashi daɗin baki, duk da haka bai haƙura ba. To wannan mai gadin ashe shi ma ɗan iska ne. Ya biyo su ya ga abin da su Dr. Salim suke yi kuma ya gan su ƙiri-ƙiri. Sai Dr. Salim ya ce a'a, kai me ya kawo ka nan? Sai ya ce kai ma me ya kawo ka? Daga nan wannan ɗan iskan mai gadin sai ya koma ya je ya shaƙa wa iyaye mata. Daga nan suka ce Allah wadare da ku. To Dr. Salim shi ma burin shi ya za a yi ya lalata da wannan 'yar gidan Dr. Salim ɗin. Kawai ya san yadda ya mata daɗin baki. Dama take kawo mai abinci, tana kawo mai abinci sai ya ce da Allah ga wani lemu, da Allah ki ɗan ɗauko min. Ita ta ce wallahi sai na sha lemon nan. Sai ya ce a'a kar ki sha. Irin da wasan nan daman ya san kwaɗayayya ce, burinsa ta buɗe wannan lemon ta sha. Ana haka haka kawai sai ta buɗe ta sha. Tana yin bacci ya lalata da ita. Daga nan ya gudu, da ya gudu bai ƙara dawowa ba. Duk abin da ya faru ashe yana sane. Duk abin da su Dr. Salim suke yi ashe yana sane. Daman burin shi ya lalata da wannan yarinyar 'yar gidan Dr. Salim ya gudu, Salama kenan. Saboda ashe abin da yasa yake gadi a gidan Dr. Salim, shi ma Dr. Salim ya taɓa yin lalata da ƙanwarsa. Daga nan ya ɗau wannan ƙudurin lallai sai ya yi wannan abun. Daga nan da aka nemi mai gadin nan aka rasa, sai matar take cewa to ka ga dai abin da ka janyo mana, ka janyo mana abin kunya a cikin garin nan, yanzu ji abin da ka janyo mana. Daga nan aka ce ba matsala. Yarinya tun tana zuwa makaranta aka ga ciki ya fito. Daga nan Salama ma ta daina zuwa ko ina. Ƙanwar babar Salama ta ce kin san shawarar da zan baki? Ita ce ina jin ki. Kawai a ɗauki Salama a kai ta wani ɗan ƙaramin ƙauye, in ta haihu sai a dawo da ita. Daga nan aka samu aka ɗauke Salama aka kai ta wani ɗan ƙaramin ƙauye. Ana kai ta abu kamar wasa kawai lokacin haihuwa yayi. Yana haihuwa aka samu ɗan ya zo a mace. Dr. Salim ya ji daɗi sosai sai aka dawo da Salama gida. Daga nan Dr. Salim ya ce in Allah ya yarda ya daina abin da yake, bai ƙara yi ba, kuma sannan ya nemi yafiyar al'umma. Daga nan ya zama likita mutumin kirki. To kada dai ku manta, duka duka dai a nan muka ƙarshen wannan shiri na. Ku danna subscribe, ku ta mana alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu raka muku zafafan ayyukanmu da zarar mun ɗora. Mun gode.